Qaumun al-ahada illa sullitu alaihim aduwwahum. Mutane ba za su warware alkawari su zama ɗabi'arsu shine in an yi alkawari ba za su cika ba. To sai Allah ya ɗora musu abokan gabansu a kansu. Lakari. Jama'a, farkon warware alkawari, ba wanda aka buɗe wa mahaifar cikin mahaifiyarsa aka ya shigo duniya sai da ya ɗauko alkawarin cewa zai kaɗaita Allah da ibada. Kun ga ɗan adam sun haɗa baki suna shirka. To kun san dai tukun sun warware alkawarinsu da Allah ko? Don kowa ya zo duniya na mai zuwa kan zai saba wa Allah ya zamanto ya haɗa Allah da wani wajen bauta ba. Sannan kuma tsakaninmu da juna Allah ya haramta mana mu warware alkawari. To daga safe zuwa yanzu a zatanka wanda ranar ɗaurin aurensa ya ɗauko alkawari zai riƙe ma yarinyar nan da amana, za ta yi karatu, za ta ci da safe da rana da yamma, Allah kuma ya bashi ya zama ya riƙe kuɗi, yarinyar ta yi zuru-zuru saboda rowan miji. Ina alkawarinsa na ranar ɗaura aure ya warware. Da za a bincike a duniya akwai irinsu, ko ba guda ɗaya ba ne ko biyu. Akwai wanda an ɗauki almajiri an kai masa, malam ga amana, karantar da shi fi sabilillahi, za ka ganin na dawo. Wanda ya kawo shi da ya ajiye masa sai ya gudu ya cika wannan alƙawarin. Shi kuma malamin shi ma ya ce masa to maza tasha. Warware alƙawari ko cikawa? Shi ma an leƙa a duniya akwai masu yi. Wanda yake ɗan kasuwa ne, ya zo mutum ya daɗin baki, ya ce ga kayan nan a bashi na 100,000 kaza ko miliyan kaza, ga miliyan kaza ko ga dubu kaza, rana ita yau zai kawo masa ciko domin kuɗin suna nan ma, sauri yake ma ya taho wane ne sa bai zo ba kaza kaza. Mutum ya ji rantsuwar da mutumin ya yi da Allah, ya dubi sufarsa, ya gamsu, ya ɗauki dukiyar ya bashi. Wani idan ya riga ya tafi, adireshinsa ma ka dinga neman inda yake nan ka nema ka rasa. Cika alkawari ko warwarewa? Ana yin hakan ko ba a yi? To idan ta ɓaci sai abin ya shiga wajen mulki. Mutum ya zo shi ne wakilinku na unguwa, ya zo ya samu ya gana da manyan mutane, ya gana na da abin nan, ya ce wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, ya ɗauki alkawari wannan lambatu ya lalata unguwan nan juji kaza kaza, yana shiga majalisa zai fara ta nan. Ya je ku neme shi ku rasa, in ba ya wannan ƙasar a wata ana yi. Cika alkawari ko warwarewa? Don ka zaɓe shi ya je jiha ya warware alkawarin fa. In ya zo aka naɗa masa suna aka ce su ne dattijan ƙasa, suka je gaba ɗaya suka mayar da majalisa wajen rabon kuɗi. Don maganar da aka kawo zai ce to a gaya wa wanda ya kawo ɗin, in shugaban ƙasa in wane ne, nawa zai biya a sa hannu. In bai biya ba a ce an ƙi. Ya to gashi. A zo a duba tsagwaron abin kashe mutanen zai yi a ƙasa. Talautar da su zai yi, jefa musu rashin tsaro zai yi. A ce to ai tunda ya biya a sa hannu. To aka samu wata ƙasa ta kasada tana haka, sun warware alkawari ko ba su warware ba? Mutum ya alkawari, wani ma in abin ya ɓaci to da uba da ɗa ma sai su yi alkawarin su saba wa juna. Miji da mata ba alkawari, almajiri da malami sun warware alkawari. To daga cikin masifar da Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq ya ce ba dama mutane su zama suna warware alkawari sai Allah ya ɗora mulkin abokin gabansu a kansu. In za su mutu su mutu, in za su rayu su rayu kenan. Warware alkawari sanadin a ɗauko maƙiyinka mara tausayinka a ɗora shi a kanka.
Duk shari'ar da za su yi ba yadda ba cewa suke Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ba, a'a wayo ne. Aka tara aka ce waye ya fi wani wayo kaza kaza, ko kuma waje ya ce to a duba ƙasar da ta fi ko ina zalunci, a je America, a je a duba majalisar su yaya suke yi, zo masu wani za su koma ƙasar su yi haka. A kira wannan abin da Allah ya saukar? Annabi ya ce ba yadda za a yi mutane su riƙa yin hukunci da abin da ba shi Allah ya saukar ba, sai talauci ya yaɗo a cikinsu. Kaga kowa ba ko kwabo ma. Ranar da kaga karatu ya tashi a bawo, abin da aka yi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani sashin hadisansa malama sun karantar da mu, ma'aiki ya nuna la faqara ba'da wujudil ilm. Sanadin wadatuwa ne ilimi. Mutum zai zo bayan ya tara ilimi kuma ya zo ta da kukin tayi kukin ba yadda zai yi. Ilimin Allah yana sa ma albarka ya wadata bawa. To sai ka zo ka ji an ce wai ana ba da sanarwa, duk mai digiri ɗaya ko biyu ya zo a ɗauke shi direban Dangote. To lallai karatu ya samu wani mugun tasgaro. Ko ba haka ba? To in ya samu tasgaro, to anya ko karatun nan ya ratsa zuciya da baki da aiki kuwa? Kai, da ya ratsa da ba yi haka ba. Dan mutumin da ya karatu fi sabilillah ya kai ya haɗa digiri, ga karatun, ga fahimta, ga gaskiya, ga riƙon amana, ga cika alkawari, ga kwazon aiki, ga rashin ha'inci, wallahi tallahi billahi da zai la ilaha illa huwa, sai Allah ya rufa wa bawa asiri. To amma kaga abu ya yamutse, ya yamutse, mutum ya kai digirin farko ko na biyu ko na uku, boka yar bori ce mai masa fatawa. Anya wancan karatu ina yake? To kaga ko rashin jini rashin tsagawa. Inda ya zama to karatu dama ƙarya aka yi. Dan ni na san ƙasar da yake wani saboda ha'incin ƙasar sai da ya dinga zallo zallo zallo, sai da ya shiga majalisar ƙasa aka raɗa masa sarauta. Sannan wai aka ce ashe certificate ɗin mai ba nasa ba. To an yi gaskiya ko an yi ƙarya? An yi yaudara ko an riƙe amana? Ya cika fuskar talabijin ya ce ga fuskan maƙaryaci, ya ce an cire an yar. To amma shi kuma nasa sai wani ya ce a duk da rashin gata da su wane ne suka yi, in sun yi ƙarya dubun tasa ba mai faɗa. To wannan ɗauki ɗaya ɗan kawai ya ishe mu. Ni kai na in duban ga a wai ina muke ne a tsaye. Na zahiri dai yanzu kaga ga mu a masallaci muke, mun zo sallah don mu kaɗaita Allah da ibada. Allah ya sa mala'ikun rahama da za su rubuta sunan 'yan aljanna duk da namu duk gaba ɗaya. Wallahi daidai wannan lokacin wani yana can munafiki ne gudugu. Da zarar mai ƙidaya jama'a ya tambaye shi me addinin ka, zai ce musulunci. In mace ce, in namiji haka. To na ji akwai wayansu hotel hotel a wani gari, birni ne. To wai samari sun lalace da sunan musulunci ba. Kasan sai kafiri ba a ta tasa ka. Domin ai manya-manyan malaman kafiran duniyar yau, ai Ingila na ciki ko? Ba Ingila ne mutumin da yake tsoho ɗan shekara kaza da mace da namiji wata rana suke ware rana su dinga yawo tsirara ba? Zigidir? Ai suna yin haka a London. To sai aka ce a wani gari a ƙasar nan, wanda ni har na ji nauyin faɗi sunan mutanen ma, samarinsu sun fara zuwa wani hotel a gindin wani dutse, da wani dutsen kuma da ake da suna Jabalin Nuru, da wai ina ne a dai wani birni dai. Sai su je su tuɓe 'yan mata da samari tsirara.
Kuma wasu ma suna jima'i, wa'yansu suna ɗaukan hoto.